أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ci gaba da karatunmu na ahkamul bai'i, ma'ana hukunce-hukuncen kasuwanci. Mun faɗa a darasin da ya gabata cewa akwai sharuɗa wanda sai mutum ya cika su sannan ake iya siya daga hannun shi, kuma sannan ake iya a saida mushi kaya. Daga ciki akwai bulug, ma'ana ya kasance balagagge. To wane ne balagagge? Ta ya za a mu iya gane mutum ya balaga? Alamatul bulug, alama wadda ake iya a gane cewa mutum ya balaga. Fil untha, halittu akwai namiji akwai mace. To amma a mace yadda za a gane cewa ta balaga, ikimalu tis'u sinin hilaliya. Idan mace ta cika shekara 9 amma ƙidaya na hilaliya, ma'ana wata na musulunci. Idan mace a watan lissafi na watannin musulunci ta cika shekara 9, to ƙata'an ta balaga, yanzu ta zama balagagga. Duk wani hukunce-hukunce na addini ya hau kanta, duk wani umarni ko hani ya riga ya hau kanta. Wa fi zakari, haka nan idan mutum kuma namiji ne, shi kuma alamun da ake yi a gane cewa ya balaga, ahad hadhihi al-umur thalatha, akwai al'amura guda uku. Idan ɗaya daga cikin guda ukun nan ya bayyana ga ɗa namiji, to muna cewa wannan yaron ya balaga. Imma nabatu sha'ari alkhashin alal'ana, ko dai ya kasance gashi ya fito mishi a mara shi, ma'ana tsakanin cibiyar shi da al'aurar shi, nan ne ake cewa mara. To idan gashi mai ƙarfi mai tauri ya fito mishi a mara shi, to wannan yaron ya balaga. Ko kuma khurujul mani, ko kuma ya kasance yaron ya fara fitar da maniyi. To idan yaro ya fara fitar da maniyi, ana ce ma wannan yaron ya balaga, ya zama balagagge. Au ikimali 15 sana hilaliya, ko kuma ya kasance yaron ya cika shekara 15 a ƙidaya na watan musulunci, to wannan yaron ya balaga. Ma'ana abubuwa guda uku ne, ba wai sai dukansu sun haƙaƙa ba, ba sai dukansu sun tabbata ba ga yaro sannan yake zama balagagge. A'a, in dai guda ɗaya ya tabbata, to ya zama balagagge. Ko dai ya kasance gashi ya fito mishi tsakanin cibiyar shi da al'aurar shi, amma gashi mai ƙarfi, ko kuma ya kasance ya fara fitar da maniyi, ko kuma ya kasance ya cika shekara 15, to wannan yaron ya balaga. Ita kuma mace tana balaga ne idan ta cika shekara 9 a duniya. To wa'innan su ne ake cewa balagaggu. Kuma duk wanda ya cika waɗannan sharuɗan, za a iya a siya kaya a hannun shi, sannan kuma za a iya a saida mushi kaya, sannan kuma za a iya a bi shi bashi, sannan kuma zai iya bi bashi, sannan dukkanin tasarrufat ɗin shi, hukunce-hukuncen addini ya tabbata a kan shi. Idza kanatil mu'amala min alwali, idan ya kasance mu'amalar da za a yi da yaro, yaro ƙarami kenan wanda bai balaga ba, za a siya kaya a hannun shi ko kuma za a saida mishi wasu kaya, amma da umarnin waliyin shi, waliyin shi shine ya sanya shi ya zo ya saida waɗannan kayan. Wa kana mumayyiz wakilan anhu, shi kuma wannan yaron mumayyizi din, yaro ƙarami din, yana wakiltar waliyin nan nashi ne, ma'ana baban shi kenan ko kuma kakan shi, su ne waliyan shi. To ya kasance ya turo shi ya zo ya sai da wannan, amma da umarnin wannan waliyin nashi ya ce ya zama wakili a wannan guraren. Fi mujarrad insha'i siga jazat, idan ya kasance kawai yaran siga kawai zai siga kasuwanci, ma'ana an san an aje kayan, an ce ya zo ya tsaya ya wakilci waliyin nashi, kawai abin da ake buƙata daga gare shi, idan an sayi kayan nan akan naira kaza ko akan kuɗi kaza, yaron ya ce an saida, kawai shi abin da aka sa shi kenan. Ma'ana shi kawai aikin shi kenan.
Saboda shi menene? Mumayyizi ne kuma wanda bai balaga ba. Kawai abin da zai yi a nan guraren, za a faɗi mai farashi, a ce to ka tsaya nan ka wakilce ni, kayan nan farashin suka ne, idan an siya ka ce an saida, ka karɓi kuɗin. Khalas, abin da zai yi kenan. Ko kuma an sanya shi ya siya, sai aka ce mai ka siye shi akan farashin kaza, idan an saida maka ka ce an saya, shi kenan. To a nan guraren zai iya wakilci waliyin nashi. Wa kaza tajuzu mu'amalatihi bimalil ghairi bi iznihi. Haka nan ma da dukiyar wani mutum daban wadda ba dukiyar shi wannan yaron ba, idan yaron ya gudanar da mu'amala a haka, amma da izinin mai wannan dukiyar, ma'ana shi mai dukiyar shi ne ya sanya shi yaron ya zo ya zauna ya gudanar da wannan mu'amala da izinin mai dukiya, to idan yaron ya gudanar da ita a haka yadda aka umarce shi, wannan kasuwancin ya inganta kuma babu wani ishkali a kai. Wa in lam yakun bi idhnil wali, ko da kau ba daga waliyin shi aka nemi izinin ya ba da yaron ba ya zo a yi wannan kasuwancin, ma'ana shi wani ne yake da dukiya, ya ga yaron ya yarda da hankalin shi, ya ɗauke shi ya ce zo ka gudanar da kasuwanci akan kaza, ko da waliyin shi bai san an sa shi wannan abun ba, to wannan mu'amalar ta inganta. Kama la mani'a min wasaqati sabi fi isali thamani aw al mabi'i ila al ba'i aw al mushtari. Haka nan ma akwai guraren da za a iya a wakilta yaro ya gudanar da mu'amala. Misali, an gudanar da kasuwancin lafiya lau, to sai a ce ma wannan yaron ga kuɗin, je ka kai ma wani. Ma'ana shi wasiɗa ce, middleman ne shi, a tsakiya yake. Kawai an gudanar da kasuwancin, amma shi ya zama ɗan aiki. Ɗan aiken shi ne ya karɓi kuɗin ya je ya kai ma mai kayan da aka siya a hannun shi. Wannan ya inganta. Ko kuma an saya kayan an ba da kuɗin, sai a ba shi wannan ƙaramin yaron, a ba shi kayan da aka saya, a ce ga kaya da aka saida, wane ne ya siya, je ka kai mai kayan shi. To wannan mu'amalar ta inganta, kuma yaro zai iya wakilci a nan guraren, ko ya wakilci na waliyin shi. Dukiyar yaron ce, amma sai da izinin waliyin, waliyin ya bashi izini ya ce ka zo ka saida, amma ni kake wakilta. Ko kuma dukiyar wani mutum daban, shi ma ya sa ƙaramin yaron ya wakilce shi, wannan ya inganta. Ko kuma a sanya ƙaramin yaro ya kai kuɗi wanda aka yi siyayya da su, ko kuma ya kai kaya wanda aka siya ya kai ma mai wannan kayan, wannan ya inganta. Za mu dakata a nan guraren. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.